Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara. Babi na 28. Baƙin dare. Ina labarin Aimana? Ta farka safiyar tata ta fara da Alhaji Bala ɗan Malam cikin baƙin ciki. Har ba ta son ko haɗa ido da shi, ta ji ta tsane shi. Amma ta dinga ƙoƙarin ɓoyewa domin ya yo musu odar abincin da tunda take bata taɓa cin irinsa ba. Duk da ranta a ɓace yake, ta ɗan saki jiki ta ci. Suna cin abincin ne ya kula da yanayinta, ya yi murmushi a ransa yana faɗin, "Yarinya, sai dai ki yi haƙuri. Ai tun da kika haɗu da ni magana ta ƙare, kuma ni na ga gurin zama domin na jima ban samu mace irin ki ba." A fili kuma cewa ya yi, "Aimana, me ya sanya kike sha'awar zaman hotel ɗin nan? Girmanki da ajinki ya wuce na wannan ƙaramin hotel ɗin." Ta haɗa rai don ba ta son kula shi, tana kurɓar shayin da ke hannunta. Ya sake yin murmushi ya ce, "Tuba nake yi, wataƙila kina da dalilin son da kike yi na kasancewa a nan. Yi haƙuri masoyiyata." Ya sanya hannu cikin aljihu ya zaro wasu damin kuɗi da shi kansa bai san yawansu ba ya ajiye bisa teburin da suke cin abincin. Yana faɗin, "Ina zaton waɗannan kuɗin za su iya biyan kwanakin da za ki yi na shekara guda ko?" Ta kalli kuɗin da sauri da tsoro, tunda take ba ta taɓa ganin kuɗi masu yawan waɗannan kuɗin ba. Ta waro ido waje tana faɗin, "Haba Alhaji Bala, don Allah kada ka maida ni abar wasa mana, yaya za ka iya ba da waɗannan kuɗin?" Ya yi murmushi ya tura mata su gabanta yana faɗin, "Aimana, ba ki san waye ni ba. Kamar yadda na gaya miki ni ɗan canji ne. Kuɗi ba damuwata ba ne ba, ina da su. Idan kin yarda zan sakar miki su ki ci ki more. Yau zan wuce Lagos, na so a ce mun ɗan yi kwanaki da ke, sai dai ba ni da lokaci, domin na ɓata su gurin lallashinki." Ya yi murmushi yana mata kallon sa na 'yan duniya. "Ko da yake ya kamata ki yi yanga da yauƙi fiye da haka ma, domin kina cikin mata masu baiwa. Roƙona kada a watsar da ni don ina son ki har raina, Aimana." Ta kau da kanta tana murmushi, amma hankalinta yana kan kuɗin da ya zube mata da ke shirin buɗe mata ido. Wayar shi ta fara ƙara, ya ɗauka da sauri. Ya yi wasu maganganu sannan ya kashe, ya kalle ta da hanzari. "Jirgin da na yi booking saura minti 25 ya tashi kamar yadda na gaya miki. Ina da wani deal ne da wasu Larabawa a can Legas ɗin. Ba zan ce ki bi ni ba yanzu, domin kin gaza sakin jiki da ni. Amma wata rana zan sami fiye da haka. Akwai yaro da zan turo zai taho da mota zai fara koya miki, don kin wuce yawo da ƙafarki, Aimana." Ta kuma kallon shi a firgice, mutumin nan yana neman fasa mata kai da abubuwansa. Anya kuwa ba ta cikin mayen da ta fara tsamo kanta? Sai dai maganar shi ta ƙarshe ta katse ta. "Na kula babu waya a hannunki daga jiya har zuwa yau. Zai taho miki da wayoyi ki zaɓa, amma ki tabbatar ni kika fara kira. Ga business card ɗina nan," ya zaro card ɗinsa ya miƙa mata. Ta amsa tana kallon shi yana ƙoƙarin ficewa. "Sai na dawo Aimana, ki kula da kanki, za mu yi waya." Ta miƙe da zummar taka masa daidai lokacin da wayar tashi ta ƙara yin ƙara. Ya kuma ɗagawa yana ƙoƙarin ficewa da faɗin, "Ga ni nan, ku bani minti 10 da ni jirgin nan zai tashi insha Allah." Ya fita ya ja ƙofar ya rufe ta. Ta mai da hankalinta kan kuɗin bakinta a buɗe ta kai hannu ta danƙi kuɗin. Sun wuce kaurin hannunta, don haka ta fara ɗiba tana ƙirgawa. Ta ware 100,000 ta kuma ware 200. Tana cikin lissafin 300 ta ji ana buga ƙofar. Cikin hanzari ta ɗauko jakarta ta watsa kuɗin a ciki duka ta maida zip ta zuge, sannan ta nufi ƙofar da sauri jikinta yana tsuma ta ce, "Wane ne?" Daga can wajen aka ce mata, "Hajiya, ni ne mai kawo bill ne." Ta yi dogon tsaki cikin ranta tana faɗin, "Aikin banza matsiyata. Me ake yi da ƙaramin hotel irin wannan ma? Ana gayyata ta na je gurin da zan huta na nace a nan." Amma a fili cewa ta yi, "Ina zuwa." Ta koma ciki ta zuge jakar ta ƙirgo 50,000 ta dawo ta buɗe ƙofar. Cikin girmamawa ya gaishe ta ya miƙa mata bil ɗin. Bata amsa ba ta ce, "Duba ka gani duka nawa ne kuɗin naku." Cikin hanzari ya duba sannan ya kalle ta ya ce, "Hajiya, 37,000 ne." Ta ƙirga 40,000 ta miƙa masa tana faɗin, "Ga shi nan, sauran canjin ka sayi man wanke baki." Ya amshe da ladabi yana godiya. Domin sanda take ƙirgawa yana lissafawa a ransa ya ga 3,000 ce ta hau, kusan rabin albashinsa, wanda shi ma sai ya yi watanni 3 ba a ba shi shi ba. Ya juya yana ta godiya. Ta kulle ɗakin ta koma ta ci gaba da ƙirga kuɗin cikin jin daɗi da farin ciki. Tabbas in dai haka ne ta shigo harkar da ƙafar dama. Dare ɗaya Allah ke yin bature. Gaba ɗaya ta ruɗe ta rasa abin da za ta yi har zuwa sanda aka fara buga mata ƙofa. Ta nufi ƙofar da sauri tana tambayar waye. Daga can waje aka ce, "Hajiya, ni ne yaron da Alhaji Bala ya aiko a koya miki mota." Da sauri ta buɗe ƙofar a ranta tana faɗin, lallai wannan mutumin da gaske yake yi. Matashin ya ɗan rusuna ya gaishe ta ya kuma ɗora mata bayanin. "Hajiya, ni ne wanda ya aiko, amma kafin mu fita ga waɗannan ya ce a baki ki zaɓa ki kira shi don tabbatar masa da na zo ɗin. Kowacce a cike take da cajin ta, zan jira ki a can reception. Idan kin kammala shiryawa kya tadda ni a can." Ya miƙa mata waya haɗaɗɗiyar leda ta amsa. Da sauri ta rufe ƙofar ta juya.
Ta zazzage su a kan kujera ta fara dubawa. Su kansu ba ta taɓa ganin wayoyi masu kyansu ba, tana ganin kyan BB ɗin da Yusuf ya ba ta yau sai ga shi ta ga waɗanda suka fi kyan da tsada, domin kowacce da akwai kuɗinta a jikinta. Ta dinga ƙauyancin zaɓe. Da ƙyar burinta ya tsaya kan ɗaya, ta buɗe ta tadda ta har da layukanta. Daman ta yadda layinta ba ta san inda yake ba, don haka ta cika da murna. Ta ɗauko katin da Alhaji Bala ya ba ta ta fara neman layin nasa. Sai dai ta kira har sau uku bai ɗaga ba. Sai ta yanke shawarar ƙyale shi wataƙila bai kusa da wayar ne. Ta fara daddanna wayar cike da zumuɗi da jin daɗi. Sai ta tuno da saurayin da yake jiranta kada lokaci ya ƙure. Don haka ta fara ƙoƙarin shiryawa. Tana tsaka da shiri aka kuma buga ƙofar da ƙarfi. Wannan karon aka buga. Babu ko tambaya ta san bugun Samira ne, domin ita ce ke yin irin wannan bugun na mahaukata. Ta nufi ƙofar da sauri ta buɗe cikin farin ciki ta ƙanƙame Samira tana ihu da sowa, gami da faɗin na yi kuɗi Samira, na zama miloniya, na yi kuɗi Yasin. Samira ta ƙura mata ido domin ta tabbatar ba cikin maye take ba, domin ta kula ita farin shiga ne nata da surutu da sambatu take yin sa. Cikin tsokana ta ce, "Ki dai fara tabbatar mini ba a buge kike ba Aimana, don na ga har yau kamar ba ki saba da ƙwaya ba." Aimana ta dalla mata harara tana faɗin banza sai ka ce wata ke, ni shan ƙwaya ta lokaci ɗaya ne tak sanda nake son rintsawa na huta, ba irin naki na hauka ba. Samira ta yi dariya tana faɗin mu shan ƙwaya ado ne a gurinmu, duk bebin da ba ta shan ƙwaya ta zama 'yar ƙauye duk haɗuwarta wallahi. Amma share wannan maganar, gaya min mai ya faru domin kin sauya daga yadda na tafi na barki. Aimana ta ce yauwa ba ni kuɗi na shegiya, yaushe kika fara sata ne ban sani ba. Samira ta kuma fashewa da dariya tana faɗin ƙwayar da kike sha da kuɗin uban wa kike sha. Sauran kayan da kika tadda cikin firij su ma da kuɗin uban wa aka siya. Na ga kina shirin zame mini gawa idan baki kore ƙwaya ba. Ga shi ba ni da kuɗi sai na yanke shawarar duba jakarki na ɗauka na siyo miki. Sannan na san duk lokacin da za ki farka, za ki farka a yunwace ne. Shi ya sanya na siyo kayan daɗi na cika miki firij amma kuma duk a kuɗinki. Aimana ta kai mata duka ta zame tana dariya gami da ci gaba da magana. Don Allah mu bar wannan chapter, gaya mini ci gaban da aka samu. Na ga kina shirin fita ma za ki yi. Aimana ta yi murmushi ta ce ƙawata na yi babban kamu, kin taɓa jin sunan Alhaji Bala ɗan Malam? Samira ta dafa ƙirji tana zaro idanu waje, ba dai ɗan canji na Legas da ake labari ba. Shi fa ta ba ta amsa a taƙaice. Samira ta ƙanƙame ta tana ihu in dai shi ne wallahi kakarki ta yanke saƙa jarababbe ne, amma kuma akwai ruwan naira. Kamar daga sama, ya taɓa soyayya da wata ƙawar Aunty Zee, ta ja kaya da yawa a gurinsa. A ina kuka haɗu ƙawata? Aimana ta yi murmushi tana ƙoƙarin ɗaukar jaka, dogon labari ne. Yanzu kuma akwai direba yana jira na a waje da zai fara koya min driving. Samira ta kuma waro ido ta dafa ƙirji. Driving ƙawata? Yaushe arziki ya yi knocking ɗin ban sani ba? Ta ƙanƙame ta tana fasa ihu. Aimana ta zame da faɗin don Allah kada ki kayar da ni, taho mu tafi akwai labarai masu zafi ƙawata. Suka wuce suka tafi. Dare ɗaya Allah kan yi bature. Cikin ƙanƙanin lokaci Aimana ta fara fahimtar komai. Hakan ya tabbatar da wanda ke koya mata ɗin ba zai sha wahala ba. Sai wajen ƙarfe 5:30 ya sauke su a wata haɗaɗɗiyar supermarket suka shiga. Aimana ta fara jidar kayan kwalliya da na shafe da manyan atamfofi da lesuka da takalma da sarƙoƙi. Samira kallonta kawai take yi da tsananin mamaki. Da fari ta yi shiru tana bin ta zugui-zugui, daga ƙarshe ta kalle ta tana faɗin, dakata ƙawata, wai ɗan malam ɗin ne ya ce ki jidi dukkan kayan nan ko ƙaƙa? Aimana ta yi murmushi tana faɗin ko bai ce na jida ba ya ajiye mini kuɗaɗen da za su ishe ni yin komai ƙawata kar ki damu. Ɗauki turare ɗaya mai ɗaya da ƙaramin leshi. Samira ta dalla mata harara tana faɗin wallahi baki isa ba in dai ke za ki jidi wannan kayan na fi ƙarfin turare da mai ɗaya kacal. Ko kina nufin za a yi wasa tare ci banban ne? Aimana ta yi dariya ta ci gaba da ɗibar kayan har ta kammala ta ɗibar wa Samira kaya kala uku da mayuka da turare. Samira kallonta kawai take yi da tsananin mamaki don tana zaton ba za ta iya biyan kuɗin ba kwata-kwata. Amma sai ta ga sanda suka isa gurin biyan kuɗi ta zaro ta biya babu ko ɗar. Hakan ya tabbatar mata da lallai ba ƙananan kuɗi ta ja a gurin Alhaji Bala ɗan Malam ba. Masu kai musu kayan suka kai suka zube a bayan motar, domin Auwal ya zamto kamar direbanta ne, tunda Alhaji Bala ya ce kada ya bar ta har sai ta iya motar. Ya mallaka mata ita. Suna ƙoƙarin shiga motar suka jiyo kira daga bayansu.
Aimana ta waiga da mamaki domin ta shaida muryar ko waye. Yusuf ya yi fakin cikin gaggawa ya fito daga cikin motar. Ko rufe ta ma bai yi ba ya nufe ta da sauri yana faɗin, "Wallahi ba ki da mutunci Aimana. Shi kenan sai ki ɓuya a neme ki a rasa, wayarki ma ba a samu." Yana tafiya yake mata wannan zancen. Ta yi murmushi ta riƙe ƙugu tana faɗin, "Tuba nake babban jarumi. Yanzu nake shirin tambayar Samira lambar ka na sake gwada kiranka. Domin na yi ta neman ka kafin na rabu da wayata kwanaki ban samun ka." "Kin rabu da wayarki kuma ina kika kai ta?" Ta taɓa fuska, "Idan ana cin ɓaure ba a tauna cikinsa. Ina ka tafi aiki babu ni?" Ta sauya darasin hirar. Ya dalla mata harara, "Ki ji kamar gaske. Me ya sanya kike yi wa damar da kika samu riƙon sakainar kashi? Wallahi yanzu a ƙasa akwai fina-finai sama da 10 da ke jiran ki. Amma kin ɓace an rasa ki cikin industry gaba ɗaya. An je gidan da kike sun ce kin jima da barin gidan. Wai ina kika shiga ne Aimana?" "Ina Taurari Hotel. Bayan da na bar gidan kai tsaye gidanka na nufa domin samun mafaka. Sai dai an sanar da ni ba ka gari haka na wuce hotel ina ji ina gani na yada zango a can. Yanzu kam sai mu wuce gidana kin gama zaman hotel." "In ji wa? Ai kuma na gano daɗin zaman can ba zan iya zama a ko'ina ba bayan can, ka yi haƙuri." Ya dalla mata hararar wasa. "Daman tsokana ta kike yi, yanzu mu koma kan maganar mu ta baya. Akwai aiki a ƙasa tunda mun gan ki kuma a gobe muke so a fara yin sa." Aimana ta kaɗa kai, "Babu damuwa, yadda ka ce haka za a yi, bari mu wuce yanzu." "Ku wuce ina? Ai ƙafata ƙafarki sai na ga inda kike zama ba zan yarda ki ƙara shuka ni ba. Amman ka ga ina da direba da zai maida mu gida." Ya kalli wanda ta kira da direba ɗin da mamaki, fuskarsa ta cika da kishi amma ya dake ya ce, "Wannan shi ne dalilin ɓoyewarki tsawon lokaci kika watsar da mu? Bai kamata ki yi wa fim haka ba Aimana." Mai da wuƙar, duk abin bai kai haka ba. Buɗe bayan but ɗinka. Ta kalli direban, Auwal maida mana kayanmu a can. Samira fita mu koma motar shi. Samira ta fito tana murmushi gami da faɗin, "Sai babban jarumi, yaya gida da aiki?" Ya harare ta a wasance, "Ban sani ba." "Wallahi idan da alƙawari ruwa ba zai dafa kifi ba Samira." Samira ta fashe da dariya tana faɗin, "Tuba muke yi. Ai ba a isa a zubar da ku ba. Mun yi ta neman ku ne ana samun saɓani." Suka nufi motar da shi, bayan an kammala mai da kayan can. Yusuf ya dinga kallon kayan da tsananin mamaki. Ina Aimana ta samo wanda ya kashe mata kuɗi irin wannan? Amma ba abin mamaki ba ne ba, waɗanda ba su kai kyanta ba suna samun haka in dai suka fara harkar. Su kuwa maza sai su jima suna fama da su ba su samu komai ba cikin harkar. Amma matan da sun shigo kafin shekara ta rufa sai ka ga har sun mallaki motoci da kuɗaɗe, saboda manyan mutanen da kan haukace gurin son su. Washegari da safe kafin su tafi gurin fara aikin fim ɗin da direbanta ta ce zai biya da ita wata unguwa tukunna. Tana shiga motar Alhaji Bala ya kira ta. Ta yi tsaki cikin ranta domin ba ta son jin muryarsa. Allah ya sani ba ta ƙaunarsa har cikin ranta, kuɗin shi kawai suka tsokale mata ido. Musamman motar da ya mallaka mata daren jiya kusan kwana suka yi suna hira, amma yanzu ma ya kuma kiranta da sassafe. Ta daure ta saki ranta tana faɗin, "Barka da tashi, wai kai ba ka irin baccin nan na safe ne Alhaji?" Ya yi dariya, "Mutumin da ke neman duniya ai ba ya dogon bacci. Dukkan wanda kika ga ya saki baki yana bacci ba mai neman arziki ba ne ba. Yanzu yaya kika kwana?" "Lafiya lau, kai fa?" "Lafiya na kwana amma ba ƙalau ba domin kin ƙi barin bacci na ya wataya. Ban san ina tsananin son ki ba sai yanzu Aimana. Wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. Tunanina ya fara sauyawa a kanki, yanzu haka ina shirin tafiya Spain ne amma sai nake jin dama da ke zan tafi kina gefena." A ranta ta ce saboda ga karuwa ka ajiye ba. Amma a fili sai ta ce, "Idan hakan zai zame maka kwanciyar hankali sai ka taho mu wuce." "Hakan ma shi ne kwanciyar hankalina sai dai babu hali, don yanzu haka ina gab da shiga cikin jirgi. Idan na wuce yanzu ina yin asarar harkar da za mu yi. Ki dai zauna cikin shiri da na dawo zan sama miki fasfot da zai hutar da ni kewarki." Ta yi yaƙe kawai ba ta ce komai ba. "Wai kina da account number?" Ya katse ta da wata maganar da ta girgiza ta. Cikin sauri ta ce, "A'a ba ni da ita Alhaji." Ya ce, "Bai kamata ki dinga yawo da kuɗi a hannunki ba haka, hatsari ne. Yau ki je ki buɗe account, idan kin buɗe ki mini message da account number ɗin idan na kirawo ki da namba ta ta can. Oh, lokacin tashinmu ya yi zan wuce sai mun dawo." A ranta ta ce ai gwara, a fili kuwa cewa ta yi, "To Allah ya kiyaye hanya ya kuma kare mini kai daga idon maƙiya. Zan yi kewarka." Samira da ke gefenta a zaune ta toshe bakinta domin dariya na shirin ƙwace mata ta ce, "Shegiya ƙawata, yaushe kika koyi bariki haka?" Aimana ta yi dariyar ƙeta. "Ran da na fara son kuɗi. Allah Samira har yanzu ban san harkar nan irin taku. Da kuma na tara abin da na tara zan bar ta." "Ƙarya ne ai kin shigo kenan," Samira ta ba ta amsa tana mata dariyar ƙeta.
Auwal da ke zaune yana jiran su ya ce, "Hajiya, ina muka nufa ne?" Da sauri ta ce, "Oh sorry, anguwar Gyaɗi-Gyaɗi za ka kai mu." Wayarta ta fara ƙara, ta ɗaga da sauri tana faɗin, "Tuba nake yi, ga mu nan cikin mota, yanzu za mu iso babban jarumi." Ta kashe wayar tana murmushi. Samira ta ƙagu ta amsa wayar, tana gamawa ta ce, "Kamar anguwarku na ji kina faɗa. Ko makuwa kika yi ne Aimana?" "Babu wata makuwa, can ɗin nake nufi. Ina son ganin mahaifiyata da 'yan uwana. Ba zan iya cinye kuɗin nan ba babu su ba." Samira ta girgiza kai tana faɗin, "Kina burge ni wajen damuwa da iyayenki." To masu saurare, bari mu dakata a nan.